Gaba ta farko shine abin da ya shafi gemu, lokacin da yake ambatan abubuwan da aka ƙaƙuba mutane. Ya ambaci cewa 'yan Taliban an ƙaƙuba musu in baka da gemu za a tsane ka a can. Yayin da mu kuma sai ƙara bada wani misalin na biyu kenan a nan Najeriya cewa an ƙaƙuba mana in baka sallar jam'i sai a tsane ka.
Waɗannan su ne suka haɗa kai da waɗanda suke tafiyar da gwamnatoci a yammacin Turai da Amerika, suka ƙaƙaba ma duniya waɗannan yaƙe-yaƙe da ta'addanci. Wanda kuma take mara musu ta nuna ƙasar da za a yi ta'addanci ita ce gwamnatin Isra'ila. To waɗannan su ne matsalolin duniya, kuma sun fi ƙarfin kowace gwamnati a duniya. To su ne suka kawo mana wannan abu da ake kira ta'addanci a Najeriya. Kaga sun fara shi ne tun lokacin Maitatsine. Maitatsine, ai kaga ya zo a tsigar addini. Amma ka san malam, har zuwa lokacin da aka kashe shi, shi Kirista ne.
La haula wala quwwata illa.
Muhammadu Marwa Maitatsine shi Kirista ne. Har lokacin da aka kashe shi. In fact, abin da zai baka mamaki, da zaka kalli hotunan da aka kashe shi, zaka ga cross ne ma a wuyarsa. Kamin 'yan sanda suka ɓalle lokacin da za a gabatar da shi ga mutane. Maitatsine, irin mutanen da aka kashe ba a magana, saboda mutanen arewa abin da ya fi damunsu addini ne. Duk inda za su je akwai sigar da za su shige ma ƙasan. Kaga kamar a Afghanistan, da a Afghanistan nake, da za a iya cewa za a kashe ni saboda ban bar gemu.
Gemu, la haula wala quwwata illa billah. Allah ya
Ka gani ko? Kowace ƙasa akwai yadda suke ƙaƙaba mata. Kaga kamar nan ƙasar mu, abin da zai sa a tsane ka shine in baka zuwa jami'i. In ana jam'i ba a ganka ba, to zai iya zama maka matsala. To in ka je wata ƙasa, su kuma akwai abin da aka ƙaƙaba musu. Kowace ƙasa da nata.
A hakikanin gaskiya ban ji daɗi da bada waɗannan abubuwa guda biyu daga cikin jerin misalan da ya bada na abubuwan da aka ƙaƙuba mana. Don ina bada misalin abin da Turawa suka ƙaƙuba mana suke mulkama da su. Tsai da gemu ba shine matsalar mu ba, ba shine matsalar da wato dalilin shi ake kin mutum ba a Najeriya, da 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya da Izala duka akwai masu gemu. Wannan bai janyo ƙiyayya tsakanin mutane ba. An yi wannan a da can lokacin jahiliya, yanzu ilimi ya yawa, ba a wannan. Ina nufin jahiliyar Najeriya da aka yi a baya kafin ilimi ya mata. Masail ɗin da ake saɓani su ya kamata ya bada misali da su. To amma dai bai ma ɗauko waɗannan ba sai shiga wannan batun. Amma sallar jam'i, da mamaki musulmi ya kasa sanin cewa kin mutum saboda baya sallar jam'i annabi ne ya ɗora mutane a kai. Har ma annabi ya ƙoƙarin cewa wanda ba sa zuwa sallar asuba, yace ya kusa ya himmatu da ya sa ya ƙone musu gidajensu. Annabi ya tabbatar cewa asqalu salati alal munafiqin salatul isha wa salatul subh da dai sauran abubuwa. Sannan ba ma duba nasoshin Alqur'ani yadda suka nuna muhimmancin sallah da wanda baya yin ta da muhimmancin sallar jam'i. Ala ayi halin, na shawarci Ali Zubair da ya ji tsoron Allah da sanda zai magana akan abubuwan da suka shafi rayuwa, ya daina shigo da mutum addini a matsayin misalai, zai iya kafarta ta dalilin wannan. Duk wannan bajintar da ya da bayanin da ya na ilimi mun yaba masa, amma wallahi wacce magana tana da hatsari, ya kamata ma inda dama ya fito ya janye ta, domin wasa ne da lamarin addinin ka. Ba wanda ya kakuba musulmai kin wanda baya sallah a jama'a sai addinin musulunci. Kuma shi ma addinin musuluncin ba wai kiya ce ta gaba ɗaya ba, a abin da yake ne ake kiba, shi ake kiba. Ya kamata a fahimci wannan. To amma waɗannan bayanan da ne ba shakka na yi su ne domin gyara, amma maganganun da ya maganganu ne masu tsada, masu muhimmanci da bai kamata a ce ba mu san su ba, domin yayi jarumta, ya nuna jajirciya wajen faɗin gaskiya. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi akan hakan.
Ta'addancin kuma ba gwamnatin Najeriya kawai ta haifar ba, ya ma fi ƙarfin gwamnatin Najeriya. Su ma gwamnatin Najeriya tana da iyayen giji waɗanda suke cewa ga yadda za a yi. To su kuma ba za su so ta'addanci ya ƙare ba, saboda ma'adinan ƙasanmu. Ka san duk duniya ba inda take da ma'adinai irin Najeriya. Babu. Kaga ɗaya ko na biyu, a Najeriya ƙasa ce da tafi kowace ƙasa ta baƙar fata kasuwa. Saboda duk duniya ba inda ake cinikin motoci da waya irin Najeriya. To waɗannan abubuwan ya sa Turawan yamma da Amurka suka sa Najeriya a gaba, suka ƙaƙaba mata wannan ta'addanci. Su kuma waɗanda suke shugabantar Najeriya 'yan baranda ne na Turawan yamma da Amerika da kuma Isra'ila.